Kano ta Dabo tumbin giwa, yaro ko da mai ka zo an fika. Wannan shine kirarin da ake wa Kano, wanda kuma gadajjen kirari ne mu a gurin. Amma me yasa ake cewa haka? Ko da ke dai kafin mu tafi dalilin da yasa ake cewa haka, bari mu ɗauko kafa ta kirarin da ake wa Kano na cibiyar kasuwanci, wanda kuma tabbas ba ma kwakwanto akan cewa wannan Kano ta Dabo ita ce cibiyar kasuwanci a faɗin Najeriya, ba faɗin Najeriya ba, Afirka ta yamma gabaki ɗaya. Ina da dalilai mana masu yawa ƙwarai da gaske wanda za su tabbatar maka da cewa eh, tabbas Kano cibiyar kasuwanci ce a Afirka ta yamma baki ɗaya. Na ɗaya daga cikin dalilan shine idan ɗan kasuwa ya fito daga gidansa a Kanan da ba zai tafi kasuwar da yake yin kasuwanci, yakan kaddara cewa idan ya tafi gogayyar kasuwanci ya fita bakin daga ne irin da kasuwanci, domin ya kulla kasuwanci da mutanen da ke zuwa da ƙasa daban-daban daga faɗin Afirka domin kulla kasuwanci. A wannan rana ina so in yi magana ne akan kinkibo da kinkimomiyar kasuwa mai suna kasuwar Galadima, wacce idan ana magana a cikin kasuwannin Kano wani lokacin ba a lissafawa da ita. A'a, ba kuma dan ta yi kankanta ba ne ba, sai dai kuma abin da nake so mu sani a nan shine a cikin wannan kasuwa akwai abubuwa masu alfanu ƙwarai da gaske, kuma kasuwa ce wacce ta haɗa abubuwa da dama wanda hatta ga mazaunan Kano da kewaye ba kowa ba ne isan irin littafin da Allah iya wannan kasuwa ba. Kasuwa ce mai tarihi ƙwarai da gaske a cikin birnin Kano. Duk da ke dai idan ana magana daɗewar kasuwanci a cikin kasuwannin Kano, akwai waccan kasuwa ta Kurmi wacce aka asasa ta tun lokacin cinikin bayi, tun lokacin da ake tasowa daga dukkanin ƙasashen Afirka domin kula cinikayya kala daban-daban, wasu akan raƙuma, wasu akan motar baban kowa, ma'ana ƙafafuwansu. To amma dai tunda muna magana akan ita wannan kasuwa ta Galadima, bari mu tsaya akan iyakacinta. Wannan kasuwa ta Galadima mai gani da sauraro ita ce kasuwar da ta haɗa abubuwa da dama. Na ɗaya daga cikin abubuwan da ake sayarwa a cikin wannan kasuwa, ba na tsammanin akwai wata ɗaya ɗayar kasuwa a arewacin Najeriya wacce ake saida lita-lita, tanka-tanka, dulo-dulo na man gyaɗa ko kuma kwantazora kamar ita. Kasuwa ce kuma wacce kamar da ake yin wannan cinikayya ta man gyaɗa da man ruruwa ko kuma man tunguza, haka nan ake yin cinikayya irin ta manja da kuma sauran mayamai irin wanda ake ci, har ma da man kaɗe, ma'ana man kaɗanya. Dukkanin wani nau'in abinci, ba na tsammanin akwai irin nau'in abincin da ba a sayarwa a cikin wannan kasuwa, kama daga abincin mutane har ma da abincin sauran dabbobi. Domin a cikin wannan kasuwa idan ka to bayan abincin da ake sayarwa na mutane wanda suka hada kama daga garin kwaki, shinkafa, rogo, rogon dan wake da dukkanin sauran nau'ikan abinci, haka nan hatta dabbobi irin su dawaki ko kuma in ce dawakai ba a ba su a baya ba, domin ana sayar da dawa irin wacce ake figa dawakai da kuma sauran nau'ikan halittu masu fasali irin na dawakan. A cikin wannan dai kasuwa ta Galadima babu wani irin nau'in kifi wanda zaka zo nema cikin ta baka same shi ba. Kifi kala kala, ragon ruwa, dorinar ruwa, tarwaɗa, sukun biya, kai abin dai sai wanda ya gani. A cikin wannan kasuwa ta Galadima bayan ka sami rayayyun kifi akwai bandar kifi kala daban-daban. Kasuwa ce kuma wacce alal aƙalla faɗinta zai kai marabba'in mita 3,000, sai dai kuma ba girmanta ne abin dubawa ba, irin alkhairin da alfanun da ke cikinta da kuma rawar da take takawa a faɗin arewacin Najeriya da jihar Kano da kuma faɗin Afirka gabaki ɗaya. Wannan shiri ina zo muku ne daga tashar Kano 360 da yaɗa shirye-shiryenta akan yanar gizo-gizai ƙarƙashin wani shiri wanda za mu ringa kawo muku kusan kowane mako akan al'amuran da suka shafi kasuwancin Kano da kasuwannin Kano da kuma irin ci gaban da ake samu a kasuwannin Kano. Idan kuma akwai wata kasuwa da ke fuskantar barazana ta yanayin kasuwanci, haka dai gaba ɗaya za mu ji a Ubangiji Allah ya ƙarawa jihar Kano zaman lafiya, Allah ya ƙarawa arewacin Najeriya zaman lafiya da ma Najeriya gabaki ɗaya, Afirka da faɗin duniya gabaki ɗaya. Kamar kullum Yusuf YY sunana, sai wani jikon wani kare da kura.